To, sunana Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga Kano, ni ne shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano kuma liman masallacin Juma'a na Skyline University da ke Kano. To, gaskiya fatoyin da suka fi bani wahala, fatawa ta farko shine fatawa akan abin da ya shafi saki. Saki abu ne mai wahala, miji ya rabu da matarsa ko mace ta rabu da mijinta. To, yadda za ka daidaita miji da mata ka dawo da su su zauna lafiya su ci gaba da aure, wannan yana da wahala, sai ka yi a hankali. Sannan fatawa ta biyu shine idan mutane suna gaba ko kuma suna wato cikin abin da muke kira ba a ga maciji, to a ce waɗannan mutanen ka zo ka kirawo su, ka yi musu sulhu, ka daidaita su idan abu ya yi nisa, shi ma yana da wahala kafin a shawo kan wannan. Sannan abu na uku shine fatawa akan harkokin kuɗi, musamman na zamani wanda muke kira su mining ɗin nan da su internet business da sauran irin waɗannan da har yanzu ni ban ƙara gane fahimtar su da kyau sosai ba. In an min fatawa akai, nakan ɗan yi tawakkufi, nakan sai na yi bincike don na tabbatar ban yi fatawar da take akwai son rai ko kuma na zurme cikin abin da ban sani ba. Sannan abu na huɗu cikin abubuwan da yake bani wahala akan fatawa shine fatawa akan harkar siyasa. Harkar siyasa da yake ra'ayi ne, duk abin da ka faɗa sai yawa wani daɗi, duk abin da ka faɗa sai yawa wani ba daɗi ba. To, shi ta ma fatawa akan siyasa cewa jama'a su yi kaza ko kar su yi kaza, shi ma yana da wahala musamman a mutane irin namu. Na abu na biyar shine fatawa akan abin da ya shafi siyasar duniya, da yake abu ne da yake caccanzawa. Ka iya ba da fatawa yau, gobe abin ya canza, sai a ɗauko tsohuwan fatawanka a ce ai malam da ya ce kaza, yanzu ya ce kaza. Shi kuma harkar siyasa da harkar ijtihadi da fahimta duka suna bambanta daga lokaci ainihin wato zuwa lokaci. To, sannan kuma zan iya ƙara da cewa bambancin fatawoyin da muke a Najeriya, an suka zo nan Turai sai su ji fatawar ta musu nauyi. Kamar yanzu fatawar da muke yi a Najeriya cewa ko kuma a fahimtar mu ko kuma abin da muka karanta cewa miji da mata, miji ne shugaba ko miji shi zai ɗauki nauyi. To, in fatawar ta zo nan sai mata su dinga samun abin nan. Kamar yanzu in ka kula a cikin zaman da muka yi, na yi magana kan joint account. In ka kula ɓangaren maza, bayan na yi tambaya cewa su ɗaga hannu wa suke son su yi joint account tsakaninsu da matansu, kusan mazan sun ƙi yadda. Haka da na zo ɓangaren mata ma matan sun ƙi yadda. Har ma wata tana cewa, "Malam, duka fatawan da ka yi fa mun ɗauka, amma ban da joint account." To, wannan gaskiya yana da wahala.
Masha Allah.